Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
She dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Kuma karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Curry alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Curry.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Curry.
Ni da na farka kullum da sassafe. Bani good coffee, bani good coffee, bani good coffee. Ko da rana in ya doke ni. Bani good coffee, bani good coffee, bani good coffee. A zuzzuba na kurɓe dukkan gajiya zai ɗauke. In na sha kafe na more, Amirti na more. Za na sha na sha good coffee. Na haɗa da Amirti. Za na sha na sha good coffee. Na haɗa da Amirti. Za na sha na sha good coffee. Na haɗa da Amirti.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
An kaɗe ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Ikon Allah. Wannan wani irin sinadari ne da Allah?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki, ba ya kashe kuɗi ba.
Saisaita zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gidana.
Mafi mishkila.
Girki ya sa ƙamshin girki, sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Rikici, rikici, rikici. Rikici.
Rikici. Rikici. Rikici.
Yawwa, na kai ma yayana littafin, saura gwal ɗin kuma dole shi ma ɗin ya ɗauka in kai mai. Kuma kaman wasa fa, ga shi na zo gidan kuma bai gane ni ba. Tunda yayana ya bani wannan abu, ya ce idan na zo gidan in sa a jikina, shi kenan.
Rikici.
To yayana, zan wuce, in ƙanina Malik ya dawo, ka ce mai na wuce.
To shi kenan Sabturo. Tunda dai ka damu sai ka je gidan Aliyu ɗin nan ka taho min da abuna Sabturo. Ka kula, ka kula, ka kula, ka ji ko? Ka kula, ka ji, ka kula, ka kula.
To yayana, zan kula, amma in dai har ka ga na dawo nan, sai dai in na dawo ma da abunka.
Ba damuwa ƙanina, na gode. Amshi wannan abun. Ka tabbatar ka sa a jikinka in za ka shiga gidan ba zai taɓa gane ka ba. Wannan abun ka riƙe zai taimaka maka sosai. In ka shiga gidan ka sa a jikinka ba zai taɓa gane ko wane ne ba, ka ji ko?
Shi kenan yayana, zan kula.
Tam ba damuwa, shi kenan, sai ka dawo, sai ka dawo. Ƙanina, za ka yi nasara, abin alfahari na, na gode. Ya tafi. Tabbas za ka yi nasara saboda alkhairi zai kai gidan ba sharri ba, tabbas za ka yi nasara.
Kuma ga shi ɗin na zo gidan, saura gwal. Yanzu saura gwal, duk da dai na ɗau littafi, sai na ɗauka.
Bilal, kai ka ɗauke littafin nan, na duba inda ya kamata na ga ban gan shi ba, kai ka ɗauka, ka gaya min.
A'a yaya, ba ni na ɗauka ba, ba ka ce ka ajiye littafin a mafi sirri ba?
Yana nan fa, ko jiya na duba shi na ga yana nan, amma yanzu na ga ban gan shi ba. Wannan abun mamaki.
A yayana, ka san ba a yi sa'a sata ba. Ba a mana sata yadda wannan baƙon ya zo, gaskiya ka tsaya ka yi tunani.
Haka ne fa, ban yi bincike akan yaron nan ba da ya zauna gidanmu jiya. Zan yi bincike akan shi, wannan Bilal, haka ne.
Kai, wai yanzu da mun kashe kanmu.
Ƙwarai kuwa yaya, labarin kisa da ba na ina hana ku yanzu shi kenan.
Ka Allah ya raba mu daga tsintan abu ya zama muna bala'i. Ya sa mu kashe junanmu.
Allah dai ya kyauta.
Wannan sai ya zama muku darasi. Saboda nan gaba in kuka ga abu, kar ku ɗauka.
Haka ne.
Ni nan daga gani ba kowa ba ne na gani nake ɗauka.
Haka ne ƙanina.
Allah ya tsare na gaba Ibrahim, ko na ƙara tsintan abu ba zan ɗauka ba.
Haka ne, ni ma haka, in dai na ƙara ganin abu ba zan ƙara ɗauka ba.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Kai Kamal, kai. 2 plus 2. 2.
Four.
Ya wai me ke damun ka ne haka?
Wallahi kamar cikina ne da san an mun duka. Wallahi ban maganin rubutun da ke fitowa wallahi. Kai, wallahi.
Ina san me ke damuwan ka, yaya.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe. Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe.
Ka haddace?
Na haddace. Allah ya kai mu gobe, na san zan zo na ɗaya.
Aikin Rizoli Cafe kenan. A yayin da ka ji jikinka ya rirriƙe maka, ka kasa yin komai, to ka nemi Rizoli Cafe. Yanzu nan kana shan shi, an wuce gurin. Ƙanina ya kawo min Rizoli Cafe. Na sha shi kuma na gamsu. Ku sha Rizoli Cafe.
Duniyan daɗi.
Wannan haka yake.
Ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe.
Me ka ce? Yayana Safturu shi ne ya kawo maka wannan littafin?
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, shine ya kawo mun. Malik, bayan ka fita kenan kawai sai gashi ya kawo mun littafi na. Ina cikin farin ciki.
Gaskiya yana saura gwal.
Tabbas haka ne Sabturu. Au, Malik, Sabturu zai yi nasara kuma da alkhairi ya je gidan nan ba sharri ba. Tabbas na tabbatar Malik ɗan uwanka Sabturu zai yi nasara ya kawo mun gold ɗina. Ina cikin farin ciki.
Rikici, rikici.
Eh mana, sunana ne, kuma sai na ɗauki, ka gano ni kenan, kuma sai na ɗauki gwal ɗin. Kamar yadda na ɗauki littafi.
Tabbas ban gane ka ba, amma a jiya da na yi bincike na san ko kai waye. Ban ga littafi na ba, hakan shi yasa ka ɗauka kai ma yayanka ko? To yau ajali ne ta kawo ka, dole ka fuskanci hukunci na.
Na ɗauki gwal ɗin, au, na ɗauki littafin, saura gwal ɗin, kuma shi ya kawo ni.
Tabbas yau za ka amsa hukunci na, dole ne wannan. Banza, ni za ka ma haka? Ka shigo gidana in baka guri ka zauna, shine za ka ci amana na ka ɗauke min littafi ka kai ma yayanka ko? Banza. Bilal, ka haska mun ka nuna ma yayan shi yanda nake ba shi hukunci. Dan dole ne an san hukunci, ya san ya yi zunubi, ya aikata babban laifi. Ka haska.
A yayana, bara in haska ma wannan banzan fuska ga yadda ake kashe mai ƙani.
Ya nake ji wani iri jikina yana mun sanyi haka? Me yake faruwa? Jikina ya mun sanyi, me yake faruwa ne ka?
Yaya, yaya, kalli cikin ƙwaryar nan da ake dukan yaya.
Mene kai? Kai?
Kalle, Kalle inda suke dukan shi.
Ƙanina. Ƙanina.
Ya mu taimake shi.
Tsaya, ai ba zan iya shiga ba gaba ɗaya, ba zan iya shiga ba. Ba zan, amma zan yi wani abu, zan yi wani abu yanzun nan.
Ya a taimake shi.
Bari zan yi wani abu. Bari in amfani wani abu da zan yi, bara yanzun nan in amfani da jikina. Dole ko sai suke ɗauka mun ƙani. Bari in amfani da jikina kawai. Ruhina ya koma cikin shi, ina haka kawai zan yi. Lokacina ne, kun yi naku, saura nawa. Don haka ku shirya abin da zan muku yanzu. Za ku girbi abin da kuka shuka yanzun nan, a nan nan kuma a wani nan.
A yayana, wannan ruwan fa na ji yana ƙona ni. A yayana.
Haka ne Bilal. Ruwan nan ni ma ƙona ni yake yi. Wannan wani irin ruwa ne, eh Bilal?
Sannu yaya Safiyu, sannu, sannu ka ji ko? Sannu. Yi haƙuri, sannu ka ji ko? Ai yanzu da yaya ya yi abu gashi nan yanzu ka dawo. Yaya, ga gold ɗin yaya, gashi nan na karɓo maka.
Tabbas ko gwal ɗina ne Sabturu. Sannu ka ji ko? Ina alfahari da kai. Ina alfahari da kai, ka ji ko? Ina alfahari da kai ƙanina. Gaskiyanka ka faɗa Malik. Ina alfahari da Sabturu. Sannu ka ji ko? Ka ɗauko min gwal ɗina. Ina alfahari da kai. Tabbas ina alfahari da kai ƙanina. Sannu ka ji ko? Za ka samu lafiya. Za ka samu lafiya ƙanina. Dukan nan da yamma za ka dawo ba wani tabo a cikinka, ka ji ko? Kar ka damu.
Yaya ka yi haƙuri, ban kawo ma da wuri ba, har sai da ka shiga jikina.
Ba damuwa ƙanina, ina alfahari da ku ƙannena, ku ƴan biyun nan, ƴan biyu kyauta. Haka mama ta sanɓulo ku, ku biyun nan, ina alfahari da ku dukanku, ina alfahari da ku. Yanzu ba wata ciwon nan duk zai ƙare na cikin ka, ji ko? Ka damu, za ka warke. Yanzu ga dutse na, ga littafi na, yanzu komai ya ƙare. Tabbas yanzu za mu yi dariyar mu da nishaɗin mu. Ka ji ko? Ba damuwa.
Rikici. Rikici. Rikici.